Alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda aka sani, shirin wato yakan tattauna da 'yan jarida domin jin tarihinsu, gwagwarmayar da suka yi a aiki da kuma gudunmawar da suka bawa aikin tun daga lokacin da suka fara zuwa yanzu. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, ni ke gabatar da shirin. Kamar yadda waɗanda suka kalli shirin a makon da ya gabata, muke tattaunawa da Malam Habib Ja'far Madobi, guda cikin 'yan jarida a nan Kano, wanda kuma muryarsa ko sunansa ya shahara musamman a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi. A makon da ya gabata ya fara kawo tarihin yadda aka fara wannan shiri, kuma a wannan lokaci ma za mu ɗora a kan yadda wato shirin ya samo asali ko aka fara shi da kuma yadda ake yin sa kafin ya kai ga kunnen masu sauraro. Amma kafin nan zai yi sallama a gare ku a wannan lokaci. Barka da zuwa.
To, masha Allah, masu kallon mu sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka fara bayani ko bayar da tarihin yadda shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi ya samo asali. Sannan kuma daga cikin wato irin bayanin da kake, ka bayyana cewar an fara shi ne a shekarar 2011.
Haka.
Yaya ake ɗaukar wannan shiri kafin ya je kunnen masu sauraro?
To gaskiya kam, wani idan ya ji wannan shirin, mai kallo ko kuma mai sauraron shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi zai tunanin watakila kai tsaye muke gabatar da wannan shirin, gani ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa a gidan rediyon da shi mai sauraro yake saurara.
Yake sauraro.
To wannan ba haka ba ne gaskiya.
Na'am.
Ni ne nake yin takanas in je in samu Malam Aminu Ibrahim Daurawa daga Madobi.
Daga ina? Na'am.
In yi takanas ta Kano ɗin ba. In same shi a wani ɗakin ɗaukar shirye-shiryensa da ke cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Darus Sunnah Nabawiyya Foundation.
Na'am.
A nan muke ɗaukar wannan shirin. Farko dai da yake muna bayar da lambar waya da mai sauraro zai rubuto saƙon karta kwana, ko ta hanyar saƙon rubutu wadda ake kira text message ko kuma ta email da muke bayarwa.
Tambayarsa. Na'am. Na'am.
To idan mai sauraro ya aiko da wannan tambaya, farko zan zauna in ware ko in ce in gyaggyara rubutun da aka yi amfani da shi wajen rubuto tambayar. Don sau da yawa wani zai aiko da rubutun ka gan shi ya ci kurkuɗe, idan mutum ba ya zauna ya yi dogon nazari ba, ba zai gane ma me mutum yake tambaya ba.
Ya nutsu ba, ba zai ma fahimci a tambayar da ake ba. Na'am.
Matakin farko shine zan gyaggyara rubutun, sannan na biyu zan tace wacce tambaya ce ya kamata a ce ta dace a amsa ta. Domin masu sauraro da yawa waɗansu suka aiko da tambayoyin da idan aka karanta ta ma a rediyo, to maimakon a samu abin da ake nema na ƙaruwa ta ilimi, wata tambayar ma za ta iya haifar da rikice-rikice da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da akwai wanda zai zauna ya aiko da tambaya akan abin da yake ya san saɓanin fahimta ne mai ƙarfi tsakanin masu wata fahimta da kuma masu wata fahimtar a gefe guda.
Na'am.
Ya ce menene hukuncin yin abu kaza? To mu kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ni da muke gabatar da wannan shirin, manufarmu shine a ilmantu da wannan shiri ba a kore jama'a daga sauraron shirin ba.
Na'am.
Da duk lokacin da ka ba da dama ake aiko da tambayoyi waɗanda suke za su haifar da rikici, kaga madadin a amfana a ƙaru, ƙarshe kuma sai a shiga jayayya.
Na'am.
To yawanci gaskiya idan muka fahimci tambaya ba ta da ma'anar da za ta amfanar da yawancin al'umma, to mu ma mukan kauce mata, ko kuma in akwai gyaran da za mu iya mata don aƙalla al'umma su ƙaru da abin da ya kamata a ce sun ƙaru na wannan tambayar, to sai mu ɗan gyara ta don ta dace da abin da ya kamata mutane su sani.
Na'am.
Da haka lallai dai mukan yi ƙoƙari wajen tace mu kauce wa abin da zai kawo ruɗani a cikin al'umma. Shi yasa ba za ka taɓa ji a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi Malam Aminu Daurawa yana amsa wata tambaya wadda take ga waɗansu mutane sun fahimce ta kaza, waɗannan kuma sun fahimta kaza, ana jayayya, shi kuma ya zo ya ce kaza shine hukuncin abu kazan ba.
Na'am.
Yawanci inda mun san da wannan, Mukan kauce. A madadin wannan, akwai abubuwa da dama da suke na addini, na shari'a da suka hau kan mutane, ya kamata ya wajaba ma su sani.
Na'am. Na'am.
Kaga duk abin da ya shafi aƙida da duk abin da ya shafi na ilimi da kuma zamantakewa.
Na'am.
Kaga duk wannan shi fi amfani ko yafi muhimmanci a ce mutane sun sani maimakon abubuwan da yake na jayayya.
Na'am.
To da haka mukan mai da hankali wajen amsa tambayoyi irin waɗannan wanda suke za su sa a samu ƙaruwa ne maimakon a dinga samun ruɗani a cikin al'umma.
Na'am. To, a tambaya mabuɗin ilimi, an aiko tambayoyi, mutane ko waɗansu za su yi ƙorafi su ce ai sun aiko tambayar su ma ta daɗe ba a karanta ba. Kuma kai ne mai karanta tambayar nan, ina gizo yake saƙar ne?
Well, kamar yadda na gaya maka cewa mun ba da lambar waya domin aiko da rubutaccen saƙo, text message, mun kuma bayar da ta email address.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kai daga ganin ko da jin yadda adadin masu aiko da tambayan nan yake, ba daga Kano ba, ba daga Najeriya kawai ba, ba ma daga Afirka ba, har wasu sassa na duniya, tunda akan sanya shirin a wasu gidajen rediyo da suke yaɗa shirye-shiryensu har a hanyar sadarwa ta yanar gizo. So akan samu daga waɗansu ɓangarori da dama na duniya suna aiko da tambayoyi.
Na'am.
So ka san adadinsu ya kai adadi.
Na'am.
A ce a shirin da ake gabatarwa na tsawon minti 30 ka iya amsa tambayar dubbannin mutane, in ma baka ce miliyoyi ba, ka san ba zai yiwu a lokaci guda ba. So dole sai akan karkasa abin a mataki-mataki har zuwa lokacin da insha Allahu za a kai ga tambayar mai tambaya. A kuma tsarin da muke yi shine saƙon da ya fara zuwa shi za mu baiwa kulawa kafin na bayansa.
Na'am.
Akwai lokacin da na kalli wayar da aka aiko da saƙonni kawai na text message, nakan ga 12,000 a lokaci guda.
An aiko.
Tambaya ta kai 12,000. So kaga wannan da yake a tsarin wayar akwai tsarin rana da kuma lokacin da saƙo ya shigo. Da haka sai mu koma kan can wancan na farko da ya fara shigowa, mu duba matuƙar tambayar za ta amsu ba wata mashkila gare ta ba, sai a gabatar da ita, sannan mai binta, sannan mai binta, sannan mai binta.
Na'am. Sai a fara ta kan.
Wannan yawwa, shi yasa ake ɗauki tsawon lokaci kafin wani ya ji cewa an amsa tambayarsa.
Da haka da haka har sai an yi dubunnai.
Sannan wani ma kuma akwai lokacin da mutum zai aiko da tambaya, a yi masa kyakkyawar amsawa, a bashi amsa.
Na'am.
To sai wani kuma ko dan dalilin bai ji ba ne, ko kuma so yake dai a ƙara masa bayani, sai ya ƙara aiko da irin wannan tambayar kwabo da kwabo.
Sai ya ƙara aiko da irinta. Eh, ko kuma wani ƙila so yake a ce daga shi ne.
So kaga kuma muna da karanta yawwa a faɗi sunansa, to ala ayyi halin ba mu sani ba dai.
Eh, duk ba za a iya, eh, yana iya yiwuwa.
To kaga sai to irin wannan in muka ga cewa babu jimawa an amsa irin wannan tambayar, to sai mu kauce wannan tambayar, sai mu je ga wadda ba a amsa ba, ba irin ta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
So dalilan da suna da yawa da suke kawo mutum ya samu jinkirin amsa tambayarsa.
Na'am. To, yaya ake ɗaukar shirin? Ka ce kana zuwa ka same shi sannan a ɗauka ga ka gashi. Sannan kuma shin a lokacin yake yin bincike ko kuma yana jin tambayoyin ne kafin bayar da amsa?
Madalla da wannan tambayar taka. Ni ma an sha min tambayar, ake cewa to wai shi Malam Aminu Daurawa idan aka aiko da wannan tambayar tsayawa yake sai ya shiga library ya je ya gano tambayoyin ne tukuna?
Da a cikin minti 30?
Eh, ko ya ake yi?
Ko kuma
Na ce gaskiya wannan horewa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Kai tsaye nake cewa malam akramukallah, wannan tambayarsa shine menene hukuncin kaza kaza kaza. Rufe baki na ke da wuya, shi kuma malam zai dora ce ai abu kaza da abu kaza da abu da kaza ne. Albashi wani lokacin yakan ɗauko waɗansu muhimman littattafai haka wadda watakila yawanci tambayoyi ba sa fita daga da'irar irin waɗannan littattafan, ya ajiye a kusa.
Na'am. Na'am.
Ko kuma yakan amfani da waya haka, babbar waya mai babban screen haka da zai shiga yanar gizo, wanda nan ma ka san akwai library library na littattafai haka da ake sassakawa a cikin yanar gizo.
Na'am. Na'am.
So yana cikin amsa tambayar zai iya ɗauko littafi ya kafa hujja da shi ya amsa tambaya.
Na'am. Na'am.
Yana cikin amsa tambaya zai iya shiga yanar gizo ya binciko wata amsa ko wani ko wata irin wannan amsa ko wani dalili da wani babban malami a duniya ya taɓa bayarwa ya haɗa a cikin nasa bayanan.
Na'am.
Duk Allah ya hore masa yakan yi haka. Allah ya yarda a cikin littafin nan misali idan yana neman abu a cikin shafi na 374 misali, ya san cewa wannan abin yana cikin wannan Shafin.
Na'am.
Eh, Da haka da ya ɗauko haka idan faffalla sai ga ya zo gurin.
Littafin a shafin. Na'am.
Sai ce ga ma abin da wane ya ce. Kuma yawanci yana yi a yadda na fahimta ba wai dan bai riƙe abin da yake so ya faɗa ɗin ba.
Na'am. Saboda ya sake tabbatarwa da mai sauraro.
Yawwa, dan ya tabbatar mai sauraro. Saboda wani lokacin ko yana cikin amsa ma zai haka ya rufe littafin ko ya kawar da kansa yana bayanin ko ya ajiye shi ko kuma ba tare da ya ɗauko littafin ya yawwa, a shafi na kaza, a shafi na kaza.
Sai dai ya faɗa cewar akwai shafi na kaza, wuri na kaza an yi kaza.
Eh, wannan kuma horiya ce ta Allah subhanahu wata'ala.
Masha Allah.
So kamar yadda tambayar take da ɓangarori, a bayan na tantance tambayar da ya kamata a ce mun amsa, wadda wannan shi ma malam ya goyi bayan cewa lalle ba kowace tambaya ce za mu amsa ba, duk wadda za ta kawo ruɗani to ba za mu amsa ta ba, domin fahimtar muke so jama'a su yi, ba ruɗanin muke so mu yaɗa a cikin al'umma ba.
Na'am. Na'am.
So bayan an yi wannan tantancewar, ni nakan je in samu Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kamar da na fara bayani ɗazu, akwai wani ɗakinsa na ɗaukar shirye-shirye a cikin wata cibiya mai suna Darussunan Nabawiyya Foundation da ke unguwar 'Yar Akwa a Kano.
Na'am.
So akwai ɗakin ɗaukar shirye-shirye da ake kira studio ko da turanci. So a nan muke yin wannan, muke ɗaukar wannan shiri.
Na'am.
So bayan mun ɗauka kuma, sannan again sai in dawo gida Madobi ko kuma a nan Kano in samu lokaci in tace abubuwan da muka farfaɗa. Watakila a cikin bayanin da malam yake yi ya faɗi wani abu bisa kuskure wanda shi kansa bai san ya faɗa ba, amma sai daga baya idan na zo wajen tacewa sai in ji. To watakila idan malam ya ji wannan abin sai ya gyara shi, ko kuma ni ne garin faɗan ni ma na faɗa abin da ba haka yake ba, ni ma ga sai amfani da wannan damar in gyara wannan abin.
A gyara shi yadda dai komai zai fita yadda ya kamata.
Eh, yawwa, eh, kuma ka san a tsarin yadda ake ɗaukar shirye-shirye yanzu na zamani, a farko dai idan mun je a rana guda mukan ɗauki na tsawon kwana 7 ma, tunda minti 30 30 ne.
A rana ɗaya. Eh.
Ka fahimta?
Na'am.
Duk sanda muka yi minti 25 sai mu sake wani, sanda muka yi minti 25 mu sake wani. To jera minti 25 biyar sau 7 ina ta karanto tambaya, malam yana ta amsawa, ka san ba ƙaramin abu ba ne.
Lallai kam, ko cewa aka yi zauna.
So kaga za mu buƙaci wani lokacin ko hutawa haka, ko cin abinci, ko ɗan kurɓuti, ko dai wani abin da ya kama da haka, ko kuma wani cikin iyalan malam lalle yana son magana da shi ta gaggawa haka.
Eh. Na'am.
So muna cikin yin shirin za mu iya tsayar da shi, malam ya yi magana ko ni in yi magana ko mu yi dai wata larura ta rayuwa haka, mu koma kuma mu ci gaba.
Na'am, ta faɗo.
Wadda kaga idan an zo wajen tace shirin duk za a cire wannan, mutum ba zai ga sanda aka tsaya aka yi wannan maganar ko aka yi kaza aka yi kaza ba.
Na'am. Gaskiya ne.
So duk mukan yi irin wannan.
Masha Allah.
Eh.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, muna tattaunawa da Malam Habib Jafar Madobi, a guda cikin 'yan jarida a nan Kano. Za mu karɓi saƙo, idan muka dawo za mu ci gaba.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ka fi karkata a ɓangare na, ko in ce an fi sanin ka a ɓangare na Tambaya Mabuɗin Ilimi.
Haka.
Akwai shirye-shirye da sauran ayyukan jarida da kake a ciki. Yaya kake kallon aikin jarida daga lokacin da ka fara shi zuwa yau da muke ciki a wannan lokaci?
To, Zan iya cewa akwai ci gaba, akwai kuma kurakurai da ya kamata a ce an gyara.
Na'am.
Abin da nake nufi da ci gaba shine kafin wannan lokacin da muke magana a baya akwai ƙarancin su kansu kafafen yaɗa labarai a Najeriya. Mun ɗauke ta a faɗin Najeriya ko kuma aƙalla a nan jihar Kano.
Na'am.
Amma kuma yanzu kaga an samu An samu wadatar su, yanzu ma ake ta ƙara samun waɗansu.
Wadatar su. Na'am.
A wannan ci gaba ne. To amma kuma idan ka kalli waɗansu abubuwa, kamar yadda ya zamar wa ko kuma in ce ya zama al'ada, yawanci duk lokacin da aka ɗauki wani tsawon lokaci ana wani abu, to waɗanda suka fara abin sau da yawa sukan ga gazawar waɗanda suka biyo baya. Ko a sha'anin zamantakewarmu ne da sauransu, za ga cewa wanda suka biyo ko kuma in ce suka rayu a baya, za ga abubuwan da suke iya yi wanda ya kamata, wanda shine ya kamata a ce ana yi, za ga yanzu ba a iya yin irinsa.
Na'am.
So wannan ma bai ƙyale harkar aikin jarida ba.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama waɗanda suke sun saɓa wa dokokin aikin jaridar. To amma yanzu waɗansu dalilai waɗanda ko dai na rashin ƙwarewa ko kuma na rashin ɗaukar mataki idan an yi abin da yake ba daidai ɗin ba, Rashin ladabtarwa ya sanya akan yi su a yanzu.
Ladabtarwa. Na'am.
Ina so ne dai in ce maka alhamdulillahi, in muka kalli aikin jarida an samu ci gaba. To amma kuma inda za a gyara waɗansu abubuwa da ya fi tafiya ko ya fi karɓuwa kamar yadda ake buƙata.
To kamar wane ɓangare kake kallo ya kamata a ce an baiwa muhimmanci wajen ganin an gyara domin ganin aikin ya ci gaba da inganta?
So gaskiya in ka ɗauki dai kamar a gwamnatance, akwai dama da aka bayar fiye da yadda take a da.
Na'am.
A da can wataƙila lokacin mulkin soja babu cikakkiyar damar da mutum zai yi waɗansu bayanai waɗanda ya kamata a yi su domin su zama waraka ga wata matsala ko abin da ya kamata haka.
Na'am.
Amma daga baya an samu 'yancin faɗar albarkacin baki, akan ba da dama a yi waɗansu bayanai haka.
Na'am.
To amma ƙarƙashin wannan faɗar albarkacin bakin, a ganina akan wuce abin da Hausa ke cewa makaɗi da rawa.
Eh. Akan wuce gona da iri.
Akan wuce gona da iri in mun ɗauki wannan wadda tafi Hausa tafi kyau ko?
Na'am.
Gaskiya akan yi haka. So ya kamata a ce lokacin da mutum ya tashi zai yi magana, farko a iya tunanina ba a gabatar da wanda ba shi da ƙwarewa ko ilimin yin maganar a gayyato shi gurin da zai yi magana har sai da aka kyautata masa zato cewa zai iya bin bayanin da ake buƙata.
Na'am. Na'am.
Kenan idan aka samu wani abu na son zuciya, to kaga kamar daga gare shi ne kenan. Abin da nake son ce, wataƙila ba dan bai sani ba ne ya sanya sai ya zo ya dinga faɗar waɗansu bayanai waɗanda shi a gurinsa ko masu ra'ayi irin nasa, in a siyasance ne ka ce ko a gun 'yan jam'iyya irin tasa, su abin da ya kamata su faɗa kenan. To amma a daidai lokacin kuma sun kwana da sanin cewa wannan abin fa ba haka yake ba. To amma sai a daure sai a faɗe shi haka. To ya kamata a ce ɓangarori da dama, musamman shirye-shirye da suka shafi siyasa, ya kamata a ce an kawo gyara a cikin al'amarin.
Na'am.
Saboda kamar yanzu bari in baka wani ɗan ƙaramin misali.
Na'am.
Kamar yanzu bari in baka wani ɗan ƙaramin misali.
Na'am.
A ganina yawanci idan ka kalli gidajen rediyo, musamman mallakar gwamnatoci, za ka ga abin da suke faɗa wanda ya dace da ra'ayin gwamnatin da suke yi wa aiki ne.
Na'am.
Eh, haka ne ya kamata su yi. To amma kuma a lokaci guda ya kamata kuma su riƙa baiwa waɗanda ba su ko misali a ce ba jam'iyyar su ce take mulki a jihar, su ma a riƙa ba su dama suna nasu bayanin.
Tunda dai gwamnatin ta kowa Da kowa ce, na'am.
ta kowa da kowa ce. Alabashi a iya saka sharaɗin cewa ba tare kuma da cin zarafi ba. Za a iya kauce cin zarafi a ba su dama su ma su yi bayanin da ya kamata. To amma a waɗansu guraren da dama sai ka ga kamar tuwo na mai na ake yi.
Na'am.
Ko da za a ba mutum dama ya yi bayani a wata kafa, musamman mallakar gwamnati, To sai ga aƙalla in dai ba yaban wannan gwamnatin zai yi ba, ba a bashi wannan dama ba, ko kuma a bashi dama ɗin amma kuma abin da yake faɗa kamar daɓawa kansa wuƙa ne, yana sukar gwamnatin wannan jam'iyya tasa nake son ce, yana sukar jam'iyyarsa ne. Aƙalla za ga ana irin waɗannan. So ina ganin ya kamata a kawo gyara irin waɗannan gurare, ya zama na cewa eh, an yadda akwai 'yancin faɗar albarkacin baki, to amma kuma a kauce cin zarafi. Haka su kuma daga ɓangaren gwamnati ya kamata da jam'iyyar da ke mulki da wadda ba ita ke mulki ba, a ba su dama ko ba kai ɗaya ba, to amma su kusa kai ɗaya, a ba su dama su ma a ji daga gare su, tunda su ma suna da 'yanci da kuma haƙƙi na mallakar wannan kafa yaɗa labarai.
Na'am. Na'am. To wannan ƙalubale ne ga shugabanni na kafofin yaɗa labarai da kuma ita kanta hukumar kula da kafofin yaɗa labarai ɗin ta ƙasa. To ga 'yan jarida da yadda ake aikin jarida, ya kake kallon sa a wannan rana ko a wannan lokaci ko a wannan zamani?
Kamar ta wace fuska?
Ta fuskar yanayin yadda 'yan jaridan suke gudanar da ayyukansu.
Eh, shine kusan ya dai kama da tambayar da na gama amsawa.
Na'am.
Ai 'yan jarida su ne kuma suke aiki a kafafen yaɗa labaran. Ko? A shawarar da zan ba 'yan jaridu shine ya kamata duk aikin da mutum zai yi ko ba na jarida ba ne, a ce ya san aikin. To aikin shi ma na jarida kaga ya kamata kenan idan mutum zai yi ya zama na cewa ya san shi. Kuma sanin nan insha Allah abu ne mai sauƙi, tunda gashi nan ana koyarwa a makarantu, sannan kuma ga su kansu abokan aiki 'yan jaridan ma ana zama da su.
Na'am.
Idan mutum ya kwantar da hankali ma ya bi waɗanda suke da ƙwarewa, aƙalla zai iya koyar aiki. To amma wani lokacin rashin kwantar da hankalin da kuma rashin yin biyayya ɗin yakan sanya mutum ya zo ya riƙa yin aikin kamar da ka, ba tare da yana bibiyar magabata ko kuma ƙwararru akan ya ake gudanar da aikin ba. Aƙalla ya kamata mutum a matsayinsa na ɗan jarida wanda mutane sun amince da me zai faɗa.
Na'am.
So abin da zai faɗa nan yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata a ce shi kuma ya kuɓuta daga saka son ransa a cikin aikin jaridar, saboda yana wakiltar miliyoyin jama'a ne, kuma abin da zai faɗa ana sa ran ya zama waraka ne ga miliyoyin jama'a.
Masha Allah. To alhamdulillah, dole a nan za mu wato dakatar da shirin a alabashi nan gaba idan akwai yiwuwar ƙara gayyato Malam Habib, za mu sake gayyato shi cikin wannan shirin ko kuma wata ƙofar da zai iya bayar da gudunmawa a ciki. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Sai kai sallama ga masu kallon mu.
To masha Allah, masu kallon mu ne muna fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu ta'ala ya wanzar mana da lafiya da kuma zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A madadin Malam Habib Ja'far Madobi, guda cikin 'yan jarida a Kano da muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida, sai wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon Yahaya Balafage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na 'Yar Cikin Gida. Sai an jima ku.